Yana da kyau mace ta taimaki mijinta yayin da ta fahimci baya da shi. Kada tana da hali ta bar shi yana ta fama.
Abdullahi dan Abbas ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mace ta mallaki dukiya kuma mijinta ba shi da komai a hannunsa, sannan kuma ya nemi wani taimako daga wurinta ta hana masa, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai nisanta ta daga rahamarsa.
to ranar lahira Haka zalika a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce,
da mace za ta mallaki dukkan dukiyar duniyar nan gaba ɗaya kuma ta ciyar da dukkanin dukiyar ga mijinta kaɗai har su ƙare,
sannan daga baya ta yi masa gori,
to Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai rushe mata dukkanin ayyukanta na lada, kuma a ranar lahira zai tayar da ita tare da Fir'auna, wa iyazu billahi.
Don haka ko da kin taimake shi, kada daga baya ku samu matsala ki goranta masa.
‘Yan uwana mata, ina mai roƙonmu da mu kula mu kiyaye akan gorantawa.
Ina kira gare ku ya ku ‘yan uwana mata,
mu kasance masu taimakawa mazajenmu yayin da muke da shi. Bisalam.